من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة، بلغ الرسالة، نصح عن الأمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على منهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك وزد على خير هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Wurno, garin Mujaddadi Shehu Usmanu bin Fodiyo. Muna addu'a Allah ka yi musu wabilin rahama da ɗan ɗansa Sarkin Musulmi Muhammadu Bello wanda ya ribaɗi a wannan gari, da kuma ƙanin malam, ƙanin Shehu Usmanu, Malam Abdullahi Gwandu Balarabin Hausa. Dole ne duk wanda zai wa'azi Najeriya in ya hau mimbari sai ya ambaci waɗannan gaba ɗaya, su ne sila. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya yi musu wabilin rahama, mu ko kai ba mu zuwa da kyau. Nasiha da nake so in yi akan yan uwa shine yan kwanakin da suka ɗan rage muna, malamai sun zo sun yi wa'azuzzuka. Waɗannan kwanaki da suka zo nan gaba kaɗan ko kuma su attahi gobe zuwa banda gobe zuwa kwanaki har guda 10. To waɗannan kwanaki ya kamata yan uwa na garin Wurno da mutane baki ɗaya su mai da hankali game da ibada a cikin waɗannan kwanaki. Waɗannan kwanaki, kwanaki guda 10, Allah maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da su, kuma malaman tafsiri sun waɗi dalilin da yasa Allah ya rantsuwa da su. Allah ramma babu lokaci kuma ka san wanda muke muna kusa ga lahira, yanzu ka kawo aya ƙwara guda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Me faru?
والفجر.
Na'am.
وليال عشر.
Hasbu. Allah madaukakin sarki sai ce wal fajr. Allah yana rantsuwa da ketowa alfijir. Malamai suka ce alfijir kala biyu ne. Akwai alfijir kadib, akwai alfijir sadiq. To wannan alfijir da Allah ya rantsuwa da shi shine alfijir na gaskiya. Sai Allah ya ce wa layalin ashrin. Allah yana rantsuwa da wasu darrai guda 10. Waɗannan darrai guda 10 Allah ya yi rantsuwa da su. Ibn Kathir ad-Dimishqi Abu Abdullah ya ce Allah ya rantse da su ne don ya nuna girmansu. Kenan waɗannan kwanaki guda 10, ya koyan uwa, suna da girma. Daga cikin girman da aka gare su akwai ibadodi da ake yi a cikinsu. Ibada wadda ake yi a ciki akwai azumma. Hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na azumtar su. Sai kwana guda a yi sallah sai ya yanke domin ba a azumi a ranar sallah. Abu na biyu, ana layya a cikin waɗannan kwanaki ran sallah, ana aikin hajji, ana jiwa, ana tsayuwa Arfa, ana ibada dawaful ifada, dawaful qudumi, dawaful wada, duk cikin waɗannan kwanaki. Sannan kuma a cikin waɗannan kwanaki akwai Arfa, wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya Allah ya kai shi Arfa, ya tsaya bakin hilin Arfa, ya yi addu'a ga alhazai, Allah madaukakin sarki ya yi alkawali baya ƙone duk wanda a hilin Arfa. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Dalailun Nubuwa na Imam al-Baihaqi, hadisin Anas dan Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai tara mutane gaba ɗaya a hilin Arfa lokacin da suka zo aikin hajji, sai ya tattara, sai ya taro mala'iku ya ce ku diba ga hilin Arfa can, wasu sun zo ƙasa ba su da abin hawa, wasu sun zo sun hau abin hawa, ga wasu can gaba ɗaya sun zo suna cikin jin yunwa, wasu ba su da kuɗi sun tako sun zo ibada aikin hajji. Sai mala'iku su ce ai Allah mun gaya maka in kai halitta za su saba ma. Sai Allah ce to ga waɗancan ba su saba mini ba, ina mai shaidar da ku duk wanda a hilin na gafarta masa. To daidai lokacin shi ɗan Najeriya yana Najeriya, kaga ba Arfa yake ba, shi ɗan Najeriya yana Najeriya. To akwai abin da an ka sunnanta ma ka yi, ba ka samun lada alhaji, amma ana baka wani kaso lada mai yawa. Misali kila azumin daren sallah, Imamu Abu Dawuda a cikin Sunan ya kawo hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi a ranar Arfa ga wanda bai can, to ina kyautata zato Allah zai karkare zunubi shekarar da ta wuce da shekarar da ta yi, shekara biyu. Duk laihin da kake yi daga ƙananan zunubai, in ka halarci Arfa kai ɗan aljanna hake. In ba ka halarci Arfa ba kai azumi na daren sallah, to Allah zai gafarta ma zunubin shekara biyu. To kada shaidan ya ruɗe mu da zahin da ake yi. Zahi lokaci gare shi, wucewa da shi. Don haka in an ka ayyana cewa yau a daren sallah ka tashi da azumi, in ma baka tashi ba sahiya ta waye baka ci komi ba, ka wuce da azumi. Muna da hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take cewa manzo Allah zai shigo cikin ɗakin ta ya ce akwai abinci? Ta ce a'a ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ni kan na wuce da azumi. To kaga nan zai kudurta niyya, sabanin azumin Ramadan. Shi azumin Ramadan manzo Allah ya ce man lam yubayyiti siyama fala siyama la. Duk wanda bai bayyana niyyar ɗaukar azumi ba na Ramadan, Allah ya ce bai da ladan azumi. To bayan azumi jama'a, a ranar Arfa ana son zuwa idi da tuwahi masu kyau. Wani za ka ga yana da ni'ima amma idi sai ga sa jallabiya. Kai ba Balarabe ba, Larabawa su ka sa jallabiya. A yi layya ba a ganin tare ni sai Larabawa, ba a ganin hanji, ba a ganin kai, duk sun daddace sun shi al'ada su ce. Za ka ga Balarabe mai kuɗi ya sa jallabiya, al'ada ce. Amma dai ka mutunta idi, ka sa tuwahi masu kyau, ka sa fararen tuwahi. Albisu min siyabikum albayad, ku sa fararen tuwahi cikin tuwahin. Wani za a ga yana da ni'ima amma sai ga sa jallabiya mai bakakin aljihu, waya ta idi. Wani bai wanka sai ya dawo idi, wani bai sa turare, wani bai buroshi. To ranar idi rana ce da ake son ku riƙa ƙawarku, ku bayyana da capacity a idi. Ya ku musulmi, ana ƙwaruwar musulmanmu ustazai waɗanda ba su wanka, sai ga ustazai yana wari yana sumbu, wai a ce waliyin Allah na Makka ya ka sallah. Wallahi ko batun zuci in ji mallan bai sallah Makka. Don haka alamun dai mutumin ƙwarai hake aga kayi tsafta, ka watsa ruwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tsafta kamar yadda na Aisha ta faɗi cikin Fiqh Sunna. Wajibi ne gare mu a ranar idi mu burge Allah, mu isa idi da matanmu da mazanmu da yaranmu gaba ɗaya domin mu karɓi wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To in an dawo idi akwai layya. Ita wagga layyawa wajibi ne amma ga mai iko, ga wanda ya samu dama. Domin wani wala in ka bashi rago, wala in ba alƙawali kai kai sai ba na Allah ne sai. Ta waɗan Najeriya an kai su bango gaba ɗaya, muna cikin ha'ulai. Ah, to liman ya zo yana ba da sallah, saboda bala'i ya zo sallama ya ce Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka. Yadda kuka yi dariya haka kowa yi dariya. Aka ce liman ka san abin da ka ce? Ce mini ce Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka, kowa ya tashi ta ce. Sai wani alhaji ya ce a'a kai ko liman, kila lai liman akwai matsala. Ya ce a to ashe ka gane ka san wani abu. Ya ce wallahi tun hitowa ta gida har iqama har da sallah har tahiya, wallahi tunanin nika in ni kare sallah ga ina zan samu dan marawa da zan ci da iyali. To a faɗa min abin da ya kamata in ce wanda ya wuce Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka. Aka ce awo lalle liman gaskiya. Sai wani ya ce to liman bari dai a dan gyaggyara ta. Ya ɗauko 50,000 yabba liman. Sai wani ɗauko 30,000 ya ce to a yi kama. Aka ce a liman ai aka ce Allah ya sawwaka ka sallame. Zai ce a tada sallah saboda ya samu ƙarfi ai mai allura. Don haka abubuwa da yawa ni na riƙe ladan ɗin da zai kiran sallah, wallahi yayi as-salatu a ranar Juma'a da rana.
Ni ne riƙe shi, wani Rabi'u ciye mulki, ni riƙe shi sosai. Nace bai ce to mallan ba dole ya salatu, ina cikin matsala. Nace a kai jama'a mun kai an jima. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Don haka za a ga liman maya ɗaya musu uzuri jama'a. Limamman maka su a cikin wadata da ƙoshi, da ladanninsu, da masu gyara sahunsu, da masu ɗaura lasifikokinsu, duk an kula da su. Amma ya ga liman an murƙushe shi wajen amsa kuɗin addu'a duk cimma. Ni wala mallan da an zo ɗaura aure da na ga wannan bai jiki sai in tungula mai kuɗi. Ni babu rana da harka ka a murƙushe ni. Akwai wanda aka samu 700,000, ni ce duk wanda ya addu'a ka bashi 50,000 50. Ya ce hawa mallan wala sun yawa. Ni ce to mutum nawa ka saya? Da ya ce mutum biyar. Ni ce kowa ka bai, har yanzu dai akwai kuɗi 300,000 bayan ka ba kowa 50,000 50. Ya ce a malam kaga dai ɗalibanka ne, ka bari an ƙare dai in sallame ka in baka abu ya don ni gwamna ya naɗa eh huɗu ba. Ni ce to Allah ya sauka. Na rance da Allah singilatu dai an kaman wajen dai bai mai riga har alkib an wa mallan zigire, kaga iyakar wulakanci saboda ɗaya kwaɗai da handama. Mutane su riƙe mutuncinsu, su riƙe capacity ɗinsu. Ba daidai ba ne al'umma suna da ƙima ga jama'a a tozarta su in su suka ja mu tozarci. Allah ya kare mu. Ya ku bayin Allah, mu sani waɗannan aiki da ƙungiya ke yi tana zagaye, ba komi take son ta jawo hankalin jama'a ba. Al'umma su je su yi ƙoƙari a nan duniya su sai lahira. Duniya ake biɗan lahira. Malam Abdullahi a cikin Sabili Ahli Salahi ilal Fala ya kawo hadisi da asar mai kyau cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man kanat dunya akthara hammihi nuzi'a minhu khawf al-akhirah min qalbihi. Duk wanda bai da wani aiki illa bai da duniya ta yi kiliya, tun da sai ka kama kabu kabu har rana ta faɗi ba ka sallah. In an kai jam'i sai kaga fasinja ya ce 600, ce mutahi, ai an ce akwai laruri akwai mahutari, kaji milahi kala. Can kuma sai ga wata fasinja ya ɗauka haka haka har la'asar ta yi bai sallah. To sai Malam Abdullahi ya ce duk wanda duniya ai himmantuwa bai ta yi, to Allah zai sanya masa talauci a cikin zuciyarsa kuma ya ɗebe mai tsoron lahira. Sai haka komi ana yi da shi. Jama'a mun kai ƙarshe, mutumin da ke riƙe baba ne ya amshi mai kuɗi, mutumin da ke jan layi ya ja adda ya haka ya ce ko tsallaka layi yana sare shi. Uwa ce ta gito za ta sayan tumatur, a tsare ta da gudu a ce mama wallahi wane ya ja layi, ya ce ko tsallake layi ne yana hille shi. Ta ce hanni ko ya ce ban da ni, ta ce wallahi kowa ce, kuma wallahi mama kina cikin kowa. Sai ta yi tsaye, sai ta aika a kira ƙane ne, ƙane ne ya yi shi kari ya zo ya ɗauka ya buge, ya ce mama tsallaka layi. Kaga waɗanda ɗiya da aka haihuwa alhaji ɗayan invitation tashin hwalo. Allah ka agaje mu da su. Ɗa idan baka koya mai tarbiyya ba bai jin tsoron ka bai maɗa. Ga makaranta nan shugaba yanzu ya kai mu mun gani duk ga sunan matasa mata da karatu abu zai shawa ka waƙa koma jariri a karantar da kai saboda burgewa. Amma ga ka ƙato ko arwallah baka iya bata sunna. Tutun sunna ma an ka tsare ka kai tutun sunna, don akwai tutun biɗa akwai tutun sunna. Wallahi mai Izziya cewa yayi akwai ladabi 16 game da shiga makewayi, shi ya tutun sunna. Wani in ka tsare shi na wakace sai ya yi bayani sai ya ce wallahi ballan sai dai duk abin zai yi, ni ban sani ba, iyaka in saiti da kusuwa in harkata. Ya ku bayin Allah, mu sani lalle dole ne mu wa Allah aiki, don Allah halittar da yayi muna halitta ce ta aiki. To sai ƙungiya ta zo da wata hikima, wanda yayi layi an san bai sai da wadak, bai sai da bargo, bai sai da asab jijiya, bai sai da wata, bai sai da komi na nama ne. Wannan watar da aka son ka basuwa, in ka ga ladar da Allah zai baka lahira, wallahi sai kai mamaki. To naira 1000 ta ko 2000 ko kaddara ba ta sai. To sai an ce ka ba Allah, ka ba Allah wannan wata, ka ban ma Allah dai. Ku yi aiki da sannu Allah zai gwada aikin ku. Don haka duk wanda ya yi layya ya kawo hata ce daidai santa ya ban ma Allah cikin wannan aiki da ya yi, Allah yana karɓar aiki na masu jin tsoron Allah. Kuma kakkai mamaki, kila cikin aikin da kai yi gaba ɗai, kila wannan hata ta layya, kila ita Allah ya yarda da ita, ita zai karɓa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa masa sahabbai cewa ku kiyaye kanku da shiga wuta ko da da rabin dabino ne. Nana Aisha take cewa ina zaune almajirai masu wata mata mai marayu ta shigo gida, sai ta tambaye ta ce a taimaka mini da abinci, tana da dabinnai guda uku. Ta ce sai ta ɗauki waɗannan dabinnai guda uku sai ta bara guda biyu ta riƙe guda. Wannan matar tana da marayu 'ya'ya mata, sai ta ɗauki dabino guda tabba marainiya guda, ta ɗauki dabino guda tabba marainiya guda, sai suka ruge sai suka sake tara man uwarsu hannu. Na Aisha na zaune na kallo.
Kawai sai dai Nana Aisha radiyallahu anha sai ta tsage dabinon biyu, ta sake ɗaukar ɓare, ta ba wannan ɗiya, ta ba wannan mata, sai ta raba ita ma ta ba su. Manzo Allah yana fitowa sai dai Nana Aisha ta ce, "Ya Rasulullahi, wata mai marayu ta zo ta yi bara, na ɗauki dabinai nan da zan buɗe baki na ba su." Ka diba ɗan Najeriya saboda rowa da ƙeta, sulhin aure ni zo falo, wallahi yana cin anta ya ƙi min bismillah. Anta irin anta nan da aka romuwa. Wai sai ce, "Malam, ai ka san mu Turawa na muna ɗan abubuwa sai mun tsara in mun san taho ka." Nace, "Ai matarka ta faɗa ma sulhin kana zan yi da kai da iyalinka. A aza ka cin burodi da anta da shayi ka ce wai ban cikin list, ni ko ban sulhin nan wallahi." Sai ce, "To akramakallah, a dai jido to a dai sai a hankali." Ce, "Ina ruwanka da in ci a hankali? Ina da haƙƙi don na gani." Sabanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah burge su ma suka jin kana burge su, ka zo ka ci abinci, ka zo ka ci abincin su sai ka burge su. Amma yanzu ka diba mutum saboda muganci, ko sallama kai mai yana cin datu, sai ka ɗaya jawo riga ya ruhe. Kai kalla ya su gogo ya su kawo, yaushe za ka koma halan mutum ya rake ka, bai son ka ga datun saboda rowa. Abu na biyu, ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙari wanga list da aka ba suwa mu saye shi mu bi da kawo wani. Mutane suna wa Allah rowa, Allah madaukakin sarki yana kallon yanayin mu, yana barin mu da jarabawoyi daban-daban. Ku diba musiba da ta addabe mu a Najeriya. Ga musibar talauci, ga musibar matasa sun yi yawa, ga mata sun cika sun yi tumbulbul, ba mai so. Budare, kai gidanka akwai budurwa ta kai biyar, ka ƙi auren sunna, ga matasa nan gaba ɗaya ba su da ko anini. Wai wani ya zo shekaran jiya yana hira da wanda yake so. Aka yi sa'a gida nana, sai an ka shiga falo, mata tana ƙurya, ɗiya ta ta ɗiyawa na. Wai bayan an koma kwana biyu sai bugo mata waya, "Ya za ki yi hira cikin falo, anti na jin duk abin da muka yi, ba ku da kwarkwada shi ya ku." La ilaha illallah Muhammadu rasul. Malam, ana hira kwarkwada? Kai kana hira? Wai ba su da kwarkwada. Kaga minahikin Allah sun ya kai ta tahi kwarkwada su haɗu can su yi baɗala. Allah ya kare mu. Don Allah, bayin Allah waɗanda suke da ɗiya, a buga ƙaraurawa. Kowa ya zo a aura mai aure bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi sadaki, a ɗaura aure. Waɗannan 'ya'ya ku sauke nauyin da Allah ya aza muku. Domin nan duniya ranar tashin alkiyama za su la'ance ku, ku la'ance su idan ba ku kula da abin da Allah ya aza muku na haƙƙin takalifu zawaj. Abu na kusan ƙarshe, ya ku bayin Allah, shine zuwa idi wajibi ne. Mafi yawa za a je idi amma a bar iyali. To zuwa idi a ranar idi da iyali da mata da maza da yara, ƙananan yara, duk a gargaɗe su a ta idi, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nusaybal Ansariya take cewa an umurce mu mu hidda matan aure da matan kulle da wanda suka kusanci balaga, hatta da masu haila su halarci masallacin idi domin su shaidi alkhairi da addu'o'in musulmi. Don haka wajibi ne a kula da wannan. Saƙo na ƙarshe wanda ya kamata 'yan Wurno su sani, kun ji an yabe ku kuna ƙoƙari, an yabe ku kuna ƙoƙari akan ba da fata, amma fatar ragunoni da na tumaki. To ku yi ƙoƙari ku linka linkin ba linkin. Duk wanda ya wa Allah, Allah bai barin bashi sai ya biya shi. Allah yana cewa, ina larma mini to, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir.